Za mu tashi kan aya ta 74. Mai Allah madaukakin sarki ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
Ubangiji ce summa qasat qulubukum, sannan kuma zukatanku sun kekace ku Yahudu. Wannan summa din litartibil akhbar ne la litartibil ahdath. Summa din da ke nuna jerantuwar labari, kamar ɗazu ko jiya an ba mu labarin mutanen da a cikinsu aka samu wani ya kashe dan uwansa don ya shiga dansa, kuma aka rasa waye kisan kan. Da ƙarshe suka je wajen Annabi Musa alaihi salam ya faɗa musu cewa inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara, zuwa ƙarshen kisa kamar da muka karanta jiya. To bayan an gama wannan labarin, sai kuma wani labarin game dai da Yahudawa, sun makasar qulubukum, labari na gaba da ya shafi ku Yahudu, labarin da ke ba da labarin kekashewar zukatan. Domin idan ka ce sun mace li tartibil ahdath, sai ya zanto wancan abin da ya faru wanda aka ce su yanka saniya domin sa, bayan ya faru ne sannan kuma sai zuciya ta kekace, wanda ko shi kansa wancan din yana cikin kekashewar zuciya. Wato kamar ana ɗaukar labari ne, yana daga cikin labarin ku kaza, yana daga cikin labarin ku kaza, yana daga cikin labarin ku kekashewar zuciya. Shine sun makasar qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati, zukatan sun zanto kamar dutse saboda
fa hiya kal hijarati, zukatan sun zanto kamar dutse saboda kekacewa.
Aw ashaddu qaswa, ko kuma ma sun fi dutse din tsananin kekashewa. Au a nan gurin waɗansu malamai suka ce wa ashaddu qaswa, waɗansu kuma suka ce a'a, au ce bi ma'ana bal al-intiqaliyya al-idrabiyya, kai al-idrab, wato bal hiya ashaddu qaswa, zukatan kuma sun fi dutse kekashewa. Kamar mai tambaya yayi tambaya, menene dalili bisa ga cewa zuciyar Yahudu ta fi dutse kekashewa? Sai Allah ce wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, daga cikin duwatsu akwai wanda yake kecewa ya tsage ruwa ya fito daga ciki, wato teku ko kuma korama ta gudana cikin sa. Wa inna minha, daga cikin duwatsu, lama yashaqqaqu, akwai wanda yake tsatsagewa. Yashaqqaqu asalin sa yatashakkaku, sai aka yi ibdalin ta ta zama shiyin, sai aka yi idgamu shiyin fi shiyin, ya zanto yashaqqaqu, fa yakhruju minhu al-ma, ruwa ya riƙa fitowa daga ciki. Wa inna minha, daga cikin duwatsu, lama yahbitu min khashyatillah, akwai dutsen da ke fadowa daga sama saboda jin tsoron Ubangiji. To kaga wannan ke nuna ashe lalle ba wai a zukatan Yahudu lalle kekace wasu ta fita dutse, domin dutse yana da matsayin da zai kece ruwa ya fito ya fado daga sama da sama saboda jin tsoron Allah, amma zuciyar Yahudu ko babu wannan tattare da ita. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun, da dai Ubangiji ta'ala bai zanto mai gafala ba dangane da abin da kuke aikatawa ku Yahudu. To a nan gurin haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa kekashewar zuciyarsu. Abin da ake nufi da kekashewar zuciya, bushewa da taurarewata, a yi ta yin wa'azi mutum baya ji, duk abin da ya kamata ya yi na aikin kirki baya yi ko an faɗakar da shi, abin da duk ya kamata ya bari na aiki wanda ba na kirki ba ko an ce ya bari baya bari. Wannan shine kekashewar zuciya. Amma waɗansu ayoyin sun yi bayanin ya dan me zuciya ta kekashe, dan me ta bushe ta daskare ba ta jin wa'azi. Fa bima naqadihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiyatan yuharrifuna al-kalima an mawadi'i wa nasu hazzan mimma dhukiru bih ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. Wato warware alkawari da suka rinka yi tsakaninsu da Allah madaukakin sarki, ayyuka na sako da suka rinka yi, sanadiyyar haka sai ya kasance zuciyar ta kekace, ta bushe har ta fi dutse daskarewa.
Manzon Allah ya bayyana a cikin hadisi, yayin da bawa ya aikata wani sabo ƙarami ko babba, in dai karan farko ne mutum ya yi shi, nukita fi kalbihi nuktatun sauda, sai a yi wani ɗigo baki akan zuciyarsa. Idan mutum ya yi nadama, ya yi istighfari, shikenan sai wannan bakin ɗigo ɗin ya kau, zuciyar ta yi haske, alama ta imani kenan, annurin imani ya shiga cikin ta. Idan ko mutum da yayi wannan saban sai ya ji daɗin sa, bai yi nadama ba, bai yi da na sani ba, ba maganan tuba, sai ya sake yin wani, sai a sake yin wani bakin dugo, yana sakewa ana sake bakin dugo, hatta ya tahawwala kalbuhu ila fahmatin sauda, har ya kasance zuciyarsa ta rikide ta zanto kamar bakin gawayi, baki kirin da ita. To a wannan lokacin duk wa'azin da za a yi wa mutum baya ji, duk faɗakarwar da za a yi wa mutum baya ji. Da haka duk lokacin da ka ji an ambaci waɗansu daga cikin laifukanka, kamata ya kai ƙoƙari ka yi wa kanka adalci, ko da baka tuba gaba ɗaya baka rage waɗansu, domin gurgurdai da kake ragewa, gurgurdai da kake kusar da wannan duhu din na zuciya, haske na mai gurbin wannan duhu. Amma gurgurdai da kake karawa, gurgurdan yadda kake ƙara duhu har ya kai matuƙa ta yadda wata rana ba zai iya kaucewa ba. Allah ya tsare mu. Shine fa hiya kal hijarati wa ashaddu qaswa. Allah tsare. Allah.